To a Najeriya, hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa wato EFCC ta damƙe wasu matasa 'yan damfara ta shafukan intanet wato 'yan Yahoo Yahoo waɗanda ke addabar jama'a a jihar Sokoto bisa zarginsu da yaudara da ma wawushe kuɗaɗen mutane. Masana harkokin intanet dai na nuna damuwa dangane da wannan mugunyar ɗabi'a ke ci gaba da ta'azzara a Najeriya. Wakilinmu a Sokoton, Muawiya Abubakar Sadiq, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Kusan wannan ne karon farko da aka gabatar da waɗanda ake zargi masu damfara ne da zambatar mutane ta kafar intanet a jihar Sokoto. Kuma mutane 23 ne hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC reshen jihar Sokoton ta gabatar. Ko da yake duk ƙoƙarin jin ta bakin mai magana da yawun hukumar Kamilu Ibrahim bai nasara ba. To amma masanin kafar intanet kuma malami da ke koyar da ilimin sadarwa ta yanar gizo, Malam Nasiru Cindo, ya bayyana yadda yake kallon karuwar masu aikata zamba ta kafar intanet ɗin.
Mahi yawancin waɗanda an ka kama matasa ne gaba ɗaya. Ya kamata a ɗauki matakan da za a iya sake gina zukatan matasa akan abubuwan da suka kamata. Saboda ba komi ne matasan suke fama da shi ba in ba mutuwar zuciya ba.
Irin bushasha da kuma bacaka da kuɗaɗen da mutanen da ake zargi ke yi, galibinsu matasa, na daga cikin abin da ya sanya hukumar EFCC baza komarta wajen damƙo su, take kuma bincike kafin matakin kai su kotu idan laifi ya tabbata. Nuruddin Muhammad Maheda, Balkisu Abdullahi wasu ne da suka taɓa fuskantar yaudarar irin waɗannan mutane da aka fi sani da 'yan Yahoo.
Ina zaune sai na ga kawai an turo min cewa za a turo mini wasu nambobi da ake kira OTP. Idan kuma aka turo mini, ana son a koma kira na domin in ba da waɗannan nambobin waɗanda za a turo min. So sai da aka turo waɗannan nambobin na OTP, sannan aka koma kira na aka ce mini in ba da waɗannan nambobi. So ina ba da waɗannan nambobi, jim kaɗan ko da ni diba sai na ga ashe an ɗauke min kuɗi cikin ajiyata.
So ni kafin ma in fara business din, gaskiya akwai wadda ta so ta dan damfare ni haka online, tana sai da abubuwa. Sai na ce mata ina so daga Maiduguri, sai ta ce mini ai in tura mata kuɗi. Ta dame ni, ta dame ni. To daga ban tura kuɗin nan ba, shikenan fa sai ta yi blocking nawa.
Manazarta da masu fashin baki a Najeriya irin su Malam Bashir Acida na bayyana fargaba da tsoron da ake da shi a halin yanzu da al'amura ke ƙoƙarin komawa gaba ɗaya ta kafar yanar gizo.
To yanzu suna ganin cewa kamar arewa wani wuri ne wanda za su iya waton dawowa komai da kayansu domin su dinga ayyukansu ko su ci karensu babu babbaka. To wayannan al'amura suna da ban tsoro ƙwarai, domin suna da ɗimbin matsaloli ga ita jihar da kuma al'ummar da suke ciki da kuma makoma matasanmu.
Yanzu haka dai ana ta kiraye-kirayen akwai buƙatar ƙarawa da kan jama'a ga yadda za su kaucewa mayaudara ta kafar yanar gizon. Muawiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.